Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Kamar dai yadda muka saba, muna kawo muku rahotanni daga Jamhuriyar Nijar. Wannan karan ma za mu lanƙaya wato cikin Jamhuriyar Nijar, inda dambarwa take ta ci gaba da faruwa tsakanin gwamnatin sojin Nijar da kuma ƙungiyar ta ECOWAS, inda Nijar ɗin ta yi barazanar ficewa daga wato ECOWAS muddin idan har ƙungiyar ta ECOWAS ba ta ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba musu ba sanadiyyar wato juyin mulkin da ya hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa manyan ƙungiyoyin agaji na yi wa ECOWAS matsin lamba kan Jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Manyan ƙungiyoyin agaji na yi wa ECOWAS matsin lamba kan Nijar. Ƙungiyoyin agaji na ƙasashen duniya sun buƙaci ƙungiyar ECOWAS da ta sassauta takunkuman da ta ƙaƙaba wa Jamhuriyar Nijar, sannan ta ba da damar shigar da kayayyakin agajin gaggawa cikin ƙasar ta kan wato iyakar Benin. Ƙungiyoyin kimanin su 20 da suka rattaba hannu sun yi kira da a gaggauta buɗe kan iyakar Nijar da Benin, wadda aka kulle ta sakamakon wato takunkuman da ECOWAS ta laftawa ƙasar saboda juyin mulkin da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. A wani taro da suka gudanar a ranar Lahadi da ta gabata, shugabannin ƙasashen na ECOWAS sun jaddada takunkuman da suka sanya wa Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a cikin watan Yulin da ya gabata. Shugabannin na ECOWAS sun kuma buƙaci mayar da mulki ga farar hula cikin ƙanƙanin lokaci kafin su sassauta wa ƙasar wato takunkuman da suka ƙaƙaba mata. Sai dai a cikin wata sanarwa da ta fitar, gamayyar ƙungiyoyin agaji da ta ƙunshi Oxfam da Save the Children da Medecins du Monde ta yi kira da a buɗe kan iyakar Benin da Nijar domin shigar da kayayyakin jin ƙai cikin gaggawa. Sama da mutane miliyan 4.300 ke cikin buƙatar taimakon gaggawa, kamar yadda ƙungiyoyin suka yi gargaɗi. Ko da yake ECOWAS ta ce tuni ta ba da izinin shigar da kayayyakin jin ƙai wato cikin Nijar saboda talakawa, amma sojojin da ke mulkin ƙasar ne suka yi biris wajen ƙin amfani da damar da aka ba su. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.